Za mu bar kowace aƙida in ta saba karantarwar Muhammadin Rasulullah. Za mu bi kowace aƙida in ta yi daidai da Muhammadin Rasulullah.
Idan ba dan manzan Allah ba, Ubangijin nan da ikage mu, ba mu san ta yadda za mu bi shi ba.
Daga lokacin da ka tuna akwai wani mai daraja bayan shi, ko shehunka ne, ka hallaka. Ko malaminka ne, ka hallaka. Ko aƙidarka ce, ka hallaka.
Duk mai hankali babu abin da ya kamata ya lazimta mun ba ambatan Muhammad ya Rasulullahi. Duk ambatan wani annabi bashi. Ba wani ka sassauta, kawai bashi.
Duk abin da yake na girma shi ake ba annabi. Ya ga Allah, bai ga Allah ba, ruwaya biyu ne, ya ɗauki ya ga Allah. Ya san gai bai ga bai san gai, ruwaya ɗauki ya sani. Ai kamun gaba shi aka ai kama ɗauki kai kama gaba shi. Roki Allah ko roki manzon Allah? A roki manzon Allah, roki manzon Allah. Me yasa? Eh, ni siffar girma na sani. Kaskanci babu ga manzon Allah.
A bakin wa muka ji Allah? Wa ya gaya mana da Allah? Wa ya zo mana da Allah? Wa ya nuna mana Allah? Wa ya sa muke sujjada? Wa ya sa muke ruku'u? Gaya mun wanda ya sa mu tasbihi. Wa ya sa mu dawafi a bakin daki? Wanda ya kawo Allah annabi.
Duk wanda izo duniya annabi ya rako. In kai aka rako, me kai? Wa ya take ma baya? Da me ka zo? Ya aka ganka? Ina aka nuna ka isa? Ya aka yi ka isa? A ina aka ganka? Me ka faɗa? Me kai wa duniyar? Me ka kawo mata? Me ka tare mata? Wa ya bi ka? Wa ya sallama maka? Ina ka daga? Ina aka daga? Wa ka ci? Nawa ka taro? Nawa ka kawo? Nawa ka kibe? Babu.
Kwasoma gaba ɗaya kaf na manzan Allah. Duniya kaf ta annabi ce. Kiyama kaf ta annabi ce. Kayan Allah kaf na annabi ne. Mala'iku kaf na annabi ne. Mu ɗinnan yan jagaliya na annabi ne. Ubangijin dungurungun ka na annabi ne. Shine ake ce mai cinye huwal kullu minhu likulli badanan wa.